Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Daga Daulolin Afirka daga nan Bakanuwa Rediyo da Talabijin. A wancan jibin, idan ba ku manta ba, mun tattauna da ainihin Dr. Nasiru Wada Khalil akan nishaɗin sarki akan doki. To kuma a cikin wannan bayani har akwai abubuwan da ya shafi nishaɗi a wasu gurare ba akan doki ɗin ba. Don haka za mu ɗora. Dokta, barka da dawowa.
Yawwa, barka ka dai.
Muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawa da ake bamu. Yaya sarki yakan bayyana nishaɗinsa ainihin a cikin gida kafin a zo ga fada? A wancan karon ka ɗan fara yadda yake kallon yara da shauransu dai, da yadda yake kuma ba su ƙwarin gwiwa akan wajen samar da nishaɗi.
Ƙwarai kuwa. To yawanci nishaɗi dai na cikin gida ai da yara ne.
Haka.
Da kuma inda ya isa yi, inda wanda suka isa yi da su. In sun zo za a iya yi. Za a yi wasa da dariya, ka ga haƙoransa kana daga nesa, ba lallai dai kana jin me suke cewa ba. Amma ka san kakaci ake yi.
Haka ne.
Yawwa. In a cikin yara ne kuma za ka ga kamar in akan daɓe ne, yanda aka bamu labari na Sarki Alhaji, ai ba ma kan kujerar yake ba, a tabarmar yake kamar yadda su ma suke.
Oh, haka.
Eh, saboda haka in da yaro mai gafin jiki sai ya iya rufe shi ma a ciki, ba wani abu ba ne, saboda ya zama daidai da su domin ya ba su nishaɗi, shi ma ya samu nishaɗi. Sannan in ka duba kuma za ka ga cewar ko a gidan ai shi ya sa yara a ƙa'ida, saboda shi dama ai in ka kalli nishaɗin sarkin, ai da mutum huɗu yake yi ko da abu huɗu yake yi: da yara, da mahaukata, da doki, da kuma wanda ya isa ya yi da shi.
Ina su irin kaman wawan sarki inda za ka
Duk sasa a layin mahaukata.
Yana ihu.
Ai shi haukan dangi dangi ne.
To haka ne.
Eh, zan ɗauko ma wannan huɗun gaba ɗayansu.
To muna ji.
Kaga mun yi na yara. A ƙa'ida yanda yake wasa da yara tana sa yaro ya gaya ma duk halin da gari yake ciki. Shi yasa akwai yaran da sun fara magana cak ake ɗauke su. A fita da su.
Za su ba da abin da ake ce informative.
Ruwa za su jawo mutane. Cak za a ɗauke su a fita da su.
Ba a son sarki ya ji. To yaro kuma shi bai iya ƙarya ba.
A ina kuma, to in ba da wasa ka zo wa yaro ba, ai ba zai saki jikin da zai iya maka abu ba.
Eh, haka ne.
To kaga wannan kenan.
Haka.
A cikin wanda yake yi da yara. To sai mu dawo na doki.
Wanda
shi ne wanda muka ce muka yi a wancan karan.
Haka.
Kuma in ka kalli wannan za ka ga yanzu a social media, sanda muka yi a program da Amina Dogare a kan wannan kiwo sannan alheri wane ne wane ne. Ai za ka ga mutanen Haɗeja su suka fara sa hoton sarkin Haɗeja a doki yana wasa da shi. Ka san su Haɗejawa dama ba za a nuna musu doki ba.
Haka ake ce ginsau.
Eh, yanzu ne yawan tara dokin ne Gwamba za ta gaya musu.
To shi kenan.
Amma doki Haɗeja, saboda haka suna wasa da shi.
Na'am, na'am.
Ka gane, kowane sarki zaka ga akwai sanda zaka ga an nuno shi, kai ka san wasa yake da doki a wannan lokacin.
To tun da mun riga mun yi abin da ya shafi doki.
Ai na biyun kenan.
Mun yi na yara.
Za mu tafi na uku.
To mu tafi na uku.
Yawwa. Wasan sarki da mahaukata.
To.
Sarki yana wasa da mahaukaci. Na so na tuno kuma dan ba garinmu ba ne. Ba na son na shiga da yawa. Akwai wani mutum da aka bani labari da Sarkin Zazzau marigayi Alhaji Shehu Idris yake wasa da shi. Wato in ka ji irin maganganun da yake faɗa, sarkin yana tolerating ɗinsa da sauransu, su biyu suna magana, abin zai baka dariya, zai baka sha'awa, zai taɓa shi, zai faɗi magana kamar ba sarki yake mayarwa da ansa ba. To amma a Kano ma muna da wannan misali, na sha ba da wannan misalin sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero da Da wannan wani mahaukaci ana ce masa ɗan wani abu, yau na manta sunansa.
Ba mai sa alkyabba fara Ba na zamanin sarkin Kano Ado
A ba wannan. ba. Ba wannan mai sa. To kaga shi ma mai wannan alkyabbar sarkin Kano ne yake bashi. In ka gan shi ta jikin sarkin ce. Dan Wandara sunansa.
To wancan.
Eh.
To na ji.
Amma ka san ɗan Wandaran fa suna da yawa sunan.
Ah, na gane.
Yana da yawa, dan kada wani ya fasara min wani sunan da wani.
Haka ne.
Bayero yana zaune a fada. Ya ce bara ku ga wani abu. Mai ta masala ɗan masanan Kano shi ke bani wannan labarin. Ya ce a kira ɗan Wandara. Ɗan Wandara, ɗan Wandara.
Wandara kace.
Ɗan Wandara.
Yau.
Eh. Ya ce ɗan Wandara, ya ce ran sarki ya daɗe, ya ce yau a kurkuku za ka kwana. Kurkuku zan kai ka. Ya ce kai ne mana. Aka kai shi, ya ce da yari, ya ce a bashi da abin da yake so. Ya je washe gari da aka fito. Sarki ya zauna a fada. Sai ya ce a ɗauko ɗan Wandara. Yari ya je aka fito da ɗan Wandara. Aka zo sai sarki ya ce ɗan Wandara, ya ce ran sarki da ce jiya ina ka kwana? Ya ce inda ka kwana nan na kwana, don duk a duniya muka kwana, ko ka isa kai na lahira. To ka ga wannan nishaɗi.
Hauka amma kuma ga shi da nishaɗi.
Eh, dama ai so yake ya nuna mutane hikimar da take cikin haukan. Ai kamar ta bature ne, to every fallacy there is wisdom, and to every wisdom there is fallacy. Duk inda hauka yake akwai wani nau'in hankali a ciki. Sannan duk inda hankali yake akwai wani nau'in hauka a ciki.
To kuma an
Shi ne ce inda ka kwana a nan na kwana. Don duk a duniya muka kwana, ko ka isa ka kai ni lahira ne. Ka gani? To bayan wannan sarki da mahaukaci, na ji kamar kana son kai magana.
Ya ci gaba.
Yawwa. Bayan sarki da mahaukaci, saboda lokacin sai yanzu sai ka ji an ce ya ƙare mana. Akwai kuma sarki a fada, a zaman fadanci.
To kafin mu je nan, don wani wannan abu ne mai zaman kansa. A taƙaice dai masu kallonmu da sauraronmu, kun ji abubuwa guda huɗu matakan da sarki ke yin nishaɗi.
Na huɗu ne ba mu faɗa ba.
To wanne ne?
Muka tsalle. Sarki da wanda ya isa ya wasan da shi.
To shine na huɗu.
Sarki ɗan uwansa. Tunda muna ba da misali, na ba da misali Kano da Zazzau, nan ma mu bayar. Akwai taron da aka zo, sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya tsokani sarkin Zazzau. Ba zan iya tuna wanda ya fara yi ba, amma na ji labarin mutawatiri. An yi wannan wasan tsakaninsu na Kanawa da Zazzagawa. So da haka kaga wanda ya isa ya wasan da shi kenan. To amma akwai doka a nan. Shi sarki ba mutumin gari ba ne, shi mijin gari ne. Idan da wasa tsakanin Bazazzage da Bakane, to babu tsakanin Bazazzage da sarkin Kano, ko Bakane da sarkin Zazzau, babu.
Babu wannan.
Eh, kuma ka'idar shi dama wasa da sarkin wato da hikima ake yi, kuma ka'idar ita ce ba za ka yi mar wasa ba, ba za ka yi mar kakacin ba, ba za ka, shi ne zai ma.
Wato akwai mawaƙi da yake cewa kowa ya sarki ya tsere sa'a, wasa da aboki ba ta yiwu. Ina jin waƙar sarkin Bauchi a Suleiman Adamu wanda Shata yi masa ɗin nan kenan. Kenan in kana wasa ko kuma sarki na wasa da kai, ɗaya daga cikin sharuɗan shine ba za ka yi mishi a cikin jama'a ba.
Ɗaya kuma ko kai da shi ne ba za ka fara ma ba, shi ne zai ma.
Shi zai maka.
Eh, kai taya shi za ka yi, amma ba za ka yi mar ba.
To ga wani misali. Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, Allah ya gafarta masa. Lokacin da ake gidauniyar jihar Kano, lokacin mulkin soja, an je can, an je can, an je can, to da aka je garin Ɗanbatta, to sai su a ƙasar Ɗanbatta sai suka gayyato sarkin Damagaram. To saboda haka a cikin jawabin sarki sai ya ce cewa muna so mu tabbatar wa da sarki cewa yanzu yana iya shiga cikin garin Kano babu haufi. To sai aka bushe da dariya. Kila an tuno wancan ainihin yaƙi da aka yi wanda aka ce sarkin Kuran Daga wanda aka ce an rarrake su sun
Zaman yaƙi ba. Ahmadu Kuran Daga, Eh, to kaga ai sarki da sarki ne.
Sarki da sarki.
To in ba sarki da sarki ba ne, shi sarkin ne zai ma. Akwai misali da na taɓa shabawa.
Na je na gaida sarki na a Zazzau, ina da sarki a Zaria. Sarkin Zazzau, Malam Ahmad Nuhu Bamalli.
Haka haka.
Da na gaishe shi sai ya ce min ya ƙauye. Wannan abu har yau yana damu.
Kai da ka fito daga Kano.
Ni da na fito daga Kano.
A dube ka ce ya ƙauye.
Ce min ya ƙauye, na ce ran sarki ya daɗe. Amma inda na more da na fito, sai na ƙare a kan yaron Baraya, wakilin tarihi ne yanzu. Ai ta inda na shiga ba nan na fita ba, sai da nema tas.
To sarkin ya jiyo labarin?
A ai ba zai ji ba, ai da ba ta saba ce. So da haka shi sarki, wato in za ka yi magana da shi dama sai da hikima, shi yasa sai dai ka taya shi. To akwai wasan kuma inda waɗannan guda huɗu kenan da ake magana da su, ko yara, mahaukata, wanda suka isa, sai kuma
Bayan na doki.
Sai doki. To in ka cire yana wasa a fada, ba wai wasa ba, ina nufin nishaɗi.
To wannan shine ainihin matashiyar maganar mu ta gaba. Amma dai a yanzu wannan ya ainihin ilmantar da mu cewa sarki yana yin wasa da wanda suka isa. A ciki kuma har da mahaukata da yara.
Da yara.
Akwai ma wawan sarki wanda yake shi ajiye shi ake musamman saboda irin wannan. To kuma a abokan
A Sokoto akwai wani mai wa sarki ihu.
Yana ɗin ma a da akwai wanda yake muna yara yana sa bantai, ya yi bulaye waye, ya ɗaura ainihin ƙaton Yawwa, ya tukku, yana ihu ana abin nan.
tukku a kansa.
Shi kawai wawan sarki ne.
Wawan sarki.
To kuma a abokantaka ɗin ma, yanzu kamar shi Dr. Maitama Sule ɗan masanin Kano, kowa ya san shi da marigayi Ado Bayero. To wani lokaci tsokanar tana ɗan faruwa, a ɗan tsokani juna ɗin, sai kuma a yi dariya, amma sauran bayanin kuma sai su ya su. Dan akwai lokacin da shi mai martaba sarki ya dubi ya bayan Maitama ya zo ya faɗi ya gaisuwa, ya kalle shi ya ce, "Tsohon nan kana sha'aninsa, sha'aninka." Sai ya ce, "Godiya nake, Allah ya taimake ka." A wajen saukar karatu. Ya ce gashi nan an ci kwalliya, an yi kwalli, an yi komai, ya ce godiya nake, Allah ya taimake ka. To a ƙarshe da ya ce ba wani abu, ya ce ba wani abu, to sai ya tashi ya tafi. Saboda ba gurin wasa ba ne.
Ba gurin abu Kuma shi Maitama ɗan masana, Allah ya ji kansa, gwanin harshe ne.
Amin. Ina da
Zai iya taɓa sarkin ba tare da wanda suke gurin sun gane ba.
an gane ba.
Shi kuma saboda ka san shi daɗin zance sanin asalinsa, sanin tushensa shine daɗinsa. Akwai abin da na faɗa sai ka yi ni kana dariya.
Haka ne.
Amma wanda yake gefen bai san dalilin dariyar ba.
Bai san abin da
Yau wato shi yana da cakuɗeɗeniya da su tun daga tashin yarinta har zuwa girma har abin nan.
Haka ne. To madalla masu kalam da sauraron mu, kun ga yadda ta kasance. In Allah da ƙara haƙuri za a ji kuma a zango na gaba, wato yadda sarki yake nishaɗi a fada. Muna fata za a kasance tare da mu. A madadin dokta da yake ba mu wannan ilimi, Ibrahim Muhammad Mandawari ke cewa mu zama lafiya.